Daɗi. Mai yin haƙuri shine zai dacewa.
Nasir.
Na'am baba.
Har kun dawo daga kemis ɗin?
Za mu tafi, ta ce wai ba sai mun je ba, babu abin da yake damunta.
To shi kenan, ba komai. Saro! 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 A'a, rabu da ita. Tana ji. Saro!
Haba malam. Haba dan Allah. Wai wannan wace irin rayuwa ce malam, ka dinga kwaɗawa mutum kira sai ka ce wani tsohon makaho, kira kake amsawa nake amma ka kasa kakkautawa. To yanzu dai gani, a gaya min abin da za a gaya min.
To, tsohon makaho ne yake kiran tsohuwar makauniya. To, babata.
Na'am baba.
Me ya same ki kika daddauje har da suma? Gaya min gaskiya, ba ki min ƙarya.
Baba, daman zamewa ne na faɗi shine har kaina ya bugu.
Ke ba kya min ƙarya. Ki gaya min gaskiyar lamari.
Ba ta maka ƙarya. Amma yanzu kana so ka sa ta ƙarfi da yaji sai ta yi maka. Tunda ka tambaye ta ta ce ba komai. Amma yanzu kana ta nanatawa sai ta yi ƙarya kenan. Sai ta faɗi abin da ba shi kenan ba.
To ke kuma me yana ki?
Da ka kirawo ni fa.
Na fahimta. Abinda nake neman ma na samu. Nasir.
Na'am.
Ku tashi ku tafi. Da kike ma shiga gida. To zauna in kin ga dama.
Ita maganar da zaka faɗa idan ina tsaye ba zan iya jin ta ba kenan.
Eh, haka na ga dama sai kin zauna. In na isa. In kuma ban isa ba ki tafiya ki kawai.
In dai na yi ra'ayi kawai.
Ni dama ai ke dai mutumin da ya zama shaidani ai ba a sarrafa shi.
Ina jin ka.
Saro. To yanzu abin da nake so da ke, ki duba Allah, ki tuna ranar tsayuwa alkiyama da Allah zai miki shari'a tare da sauran halitta. Ki kiyaye Allah. Wannan yarinya amana ce a wajena, amana ce a wajenki. Da ki cuci yarinyar nan gara ki cuci wadda kika haifa, ya fi sauƙi. Babu sauƙi wajen ka cuci mutum, amma gara taki da ke kika haifa da wannan ta amana. Shine kashedin da zan miki.
Haba malam. Wai me yasa kake min irin wannan ne? Kullum maganar ka kenan, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Wai dan Allah malam kai zan ji tsoro? Allah shine mahaliccin mu, shine mai iko akan komai, ka san dai na san wannan ko? Amma shikenan malam, kullum ƙoƙarin ka fitar da ni daga cikin addini. Ni shikenan ban yi daidai ba, ni shikenan ban yi daidai ba, ba in ji tsoron Allah. Malam, da ba a jin tsoron Allah abin da za a yi ba irin wannan ba ne. Da tuni an ƙetare an wuce gurin. Haba dan Allah, wace irin rayuwa ce wannan? Kullum burinka sai ka fitar da ni daga cikin addini? To Allah ya sa addinin nan na kowa da kowa ne, wanda duk ya ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ana maraba da shi a cikin addinin musulunci, ba gado ba ne bare a ce ni na gadawa na bai gada ba. Haba.
Gaskiya ne. To in guntuwan makarantar islamiyya ki ta waƙe-waƙe, wataƙila baki gane ba sosai. Addinin musulunci na kowa ne, ya iya shiga kuma kowa ya iya laifin da zai fita. Ki san wannan.
To ni dai ban fita ba. Sai dai kai yanzu da kake ta ƙoƙarin ƙarfi da yaji sai ka fidda ni daga ciki.
To ai saboda kin dawo kusa da iyakar fitar, domin Allah cewa ya yi duk wanda ya zalunci maraya ya saurari rayuwarsa a wuta.
Haba, O ni Saratu, shaidar miji ita ce tun daga duniya har lahira. Ni ba ni da shaida a gurinka. Duk abin da zan yi ban burge ka ba, duk abin da zan yi ni ban yi daidai ba, saboda ka ɗauko 'yan riko ka kawo mana cikin gida.
Eh, abin da nake gaya miki, ki ji tsoron Allah. Ki kiyaye shi. Kuma wannan yarinya idan kika sake zaluntar ta, daga yau zan fara sa miki idan da da bana yi a baya. Duk lokacin da kika sake mata wani abu mummuna, abin da zan miki daga nan duniya har lahira ba za ki ji daɗi ba.
Aha, malam, kuma kana nema ka ƙetare iyaka. A lahirar hukuncin kai kake yi kenan.
Eh, akwai abu a hannuna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aljannar mace ta aure tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinta. Ni kuma ba a ce aljanna ta tana ƙarƙashin tafin ki ban, kuma kin san gurin kin ya islamiya a gayan sarkin karatu ka huhu.
Amma dai aka san nayi.
To da kika yin ai ba fahimta me amfanin sa.
To shikenan, ka gama?
Shikenan.
Annasihatu, ko kuma in ce ƙala hadasana. Sai kuma a ɗora a na gaba wannan da ya kayi na kuma ji. Aikin kenan daga sati har Monday magana guda ɗaya. Yarinya ta zama mana ƙarfin kafa a cikin gida.
Ke kuma kin Allah dare da rana ko shine sana'ar. Ran da Allah zai tozarta ki, wallahi sai kin tozarta.
Auren su.